Da masu nema ga mu gare ka ɗaha manzo, baituka na girma a sami wa uban gidana.
Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai tuka da girma zane wa uban gidana.
Rabbu kai na sanyo duk baitin da za mu ɗauko, kai ake wa bauta mai sama kai ka zama farko. Rabbu taimakan mu duk baitin da za mu ɗauko, ni wa ɗan Amina mai ƙamshin jiki da haske. Rabbi yo salati ba adadi ga shugabana, shi kaɗai ka zaɓa baban Fadima nufina. Takamar sahabbai ɗan adana ni mai gidana, shugaban ma'aika mai raba arziki ma'aiki. Rabbi sada alai har ashabu masu girma, sun riƙe ma'aiki kogin arziki na girma. Duhu ya da rumtsi ba su gudu fage na nema, don hakan na miƙe zan maka baituka ma'aiki.
Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai tuka da girma zane wa uban gidana.
Shin rafa'u zan gaida duk baitin da za mu furzo, auliya manyan bayan Allah suna da ƙwazo. Shehu Tijjani Jilani Barhama kafi gwarzo, ban yi kuskure ba duk baitin da za mu ɗauko. Mu durƙusa mu duka in gaishe da malamina, Sayyadi Baba Sani ya riƙe so na annabina. Allah ja da kwananka baban ma'u mai gidana, ja mu duka kai mu gunsa abin yabo na farko. Ya abin kiran Allah annabi kai ka baiwa kowa, ka sitirta kowa annabi ka wadata kowa. Rahama ta Allah annabi rahama ta kowa, kai gidan mutunci da karamci sai gidan na farko.
Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai tuka da girma zane wa uban gidana.
Shi ya zo da addini babbar da'ira ta girma, shi ake wa bege in ka fito fage na nema. Ko ina yana nan babbar da'ira ta girma, kauce ka bani hanya in yi yabo gurin na farko. Har saman ta farko babu kwatankwacin sanaji, har saman biyun ma babu kwatankwacin sanaji, har saman uku ma babu kwatankwacin sanaji, har saman hudun ma babu kwatankwacin sanaji, har saman biyar ma babu kwatankwacin sanaji, har saman shidda ma babu kwatankwacin sanaji, har saman bakwai ma babu kwatankwacin sanaji, kai har ƙasan ta farko babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan biyun ma babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan uku ma babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan hudun ma babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan biyar ma babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan shidda ma babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan bakwai ma babu kwatankwacin sanaji. Dukkanin annabawa kai suka baiwa ragamasu, dukkanin mursalai kai suka baiwa ragamasu, dukkanin sahabbai kai suka baiwa ragamasu, dukkan mala'iku kai suka baiwa ragamasu, dukkanin ‘yan adam kai muka baiwa ragamasu, da'ira ta tsuntsaye kai suka baiwa ragamasu, da'irar macizai kai suka baiwa ragamasu, da'irar itace kai suka baiwa ragamasu, duniya kiyama kai muka baiwa ragamasu. Assalamu alaika ya dafa'i na annabawa, assalamu alaika ya jalabi na annabawa, assalamu alaika ya tarki na annabawa.
Ga mu nan gare ka, annabi mai gida na farko. Assalatu wassalamu alaika sirrin nubuwa, gatan masu annabta. Assalatu wassalamu alaika ya mai gidan manzanci, kai ka kare ta. Assalatu wassalamu alaika aljannar aljanna, ka sirta ta. Assalatu wassalamu alaika, ba dan kai ba ashe ma babu mai gata. Assalatu wassalamu alaika kwarjinin Allah, kowa kai ya fuskanta. Assalatu wassalamu alaika na gaban ibada, domin kai ka fare ta. Assalatu wassalamu alaika, waye ya koya ma ko kai ka kage ta? Ko Allah ne ya ce kai yana so ka kura duk fahimta ta, ya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai ta gane girma zane wa uban gidana. Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai ta gane girma zane wa uban gidana.
Shi fa zai yi ceton al'umma ta annabawa, shiriya ta Allah, shiryayyen da ya fi kowa, shugaban duniya har a kiyama ka fi kowa, mai gidan wadata, kai ka wadata tun a farko. Kai ake ta nema birni ƙauyuka ana so, ko ina na duba kai aka baiwa ragamaso. Mai dubun masoya ja muka kai mu kai muke so, banda kai ma'aiki babu abin yabo na farko. Ya shugaba ja gaba, annabi kai ka zo a farko, kai ka zo a ƙarshe, ƙarshen ko ina a ɗauko. Ko Adamun da ya zo rubutun na kashi ya ɗauko, shugaban ma'aika kai Allah ya ba a farko.
Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai ta gane girma zane wa uban gidana.
Da na ji an ce kai Allah ya baiwa komai, duniya kiyama kai Allah ya baiwa komai. Da mun durkusa mai rahamar da tafi komai, sannan annabi na mai asalin da bai da farko. Shi faɗan Amina wakilin kalikinmu ne shi, duk abin da Allah ya zartar ya fake a gunshi. Mai faɗa da faɗar rabbani dole ne a bishi. Mun fake da kai manzan Allah, so muke mu ganka. Ya abin nufi na da buƙata na gani ina so, samuwar sanin duk ilimi ne in ka zo ka so. Maza da mata ku tashi mu dage da'irar abin so, so idan ya samu soyayya awa na farko.
Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai ta gane girma zane wa uban gidana.
Ya wadatuwar Allah, annabi kai kaɗai muke so, mun buɗe shashen fagen soyayyar da'irar abin so. San abin nufinmu soyayyar mu kai muke so, duya da rumtsi ba mu gudu fagen yabanka. Da masu nema ga mu gare kaɗa mun zo, baituka na girma a sami wa uban gidana.
Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai ta gane girma zane wa uban gidana.
Da masu nema ga mu gare kaɗa mun zo, baituka na girma a sami wa uban gidana.
Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai ta gane girma zane wa uban gidana.
Rabbu kai na sanyo duk baitin da za mu ɗauko, kai ake wa bauta mai sama, kai ka zama farko. Rabbu taimakan mu duk baitin da za mu ɗauko, mi wa ɗan Amina mai ƙamshin jiki da haske. Rabbi yo salati ba adadi ga shugabana, shi kaɗai ka zaɓa baban Fadima nufina. Takamar sabai ɗan adana ni mai gidana, shugaban ma'aika mai raba arziki ma'aiki.
Rabbi da alai har ashabu masu girma, sun riƙe ma'aiki kogin arziki na girma. Duhu ya da rumtsi ba su gudu fage na nema, don hakan na miƙe zan maka baituka ma'aiki.
Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai ta na girma zane wa ubangidana.
Shirrafa'u zan gaida duk baitin da za mu furzo, auliya manyan bayan Allah suna da ƙwazo. Shehu Tijjani Jilani Barha makafi gwarzo, ban yi kuskure ba duk baitin da za mu ɗauko. Mu durƙusa mu duka in gaishe da malamina, Sayyadi Baba Sani ya riƙe so na annabina. Allah ja da kwananka baban ma'u mai gidana, ja mu duka kai mu gunsa abin yabo na farko. Ya abin kiran Allah, annabi kai ka baiwa kowa, ka suturta kowa, annabi ka wadata kowa. Rahama ta Allah, annabi rahama ta kowa, kai gidan mutunci da karamci sai gidan na farko.
Ɗaha masu nema ga mu gare ka ɗaha mun zo, bai ta na girma zane wa ubangidana.
Shi ya zo da addini babbar da'ira ta girma, shi ake wa bege in ka fito fage na nema. Ko ina yana nan babbar da'ira ta girma, kauce ka bani hanya in yi yabo gurin na farko. Har saman ta farko babu kwatankwacin sanaji, har saman biyun ma babu kwatankwacin sanaji, har saman uku ma babu kwatankwacin sanaji, har saman hudun ma babu kwatankwacin sanaji, har saman biyar ma babu kwatankwacin sanaji, har saman shidda ma babu kwatankwacin sanaji, har saman bakwai ma babu kwatankwacin sanaji, kai har ƙasan ta farko babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan biyun ma babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan uku ma babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan hudun ma babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan biyar ma babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan shidda ma babu kwatankwacin sanaji, har ƙasan bakwai ma babu kwatankwacin sanaji. Dukkanin annabawa kai suka baiwa ragamasu, dukkanin mursalai kai suka baiwa ragamasu, dukkanin sahabbai kai suka baiwa ragamasu, dukkan mala'iku kai suka baiwa ragamasu, dukkanin ‘yan adam kai muka baiwa ragamasu, da'ira ta tsuntsaye kai suka baiwa ragamasu, da'irar macizai kai suka baiwa ragamasu, da'irar itace kai suka baiwa ragamasu, duniya kiyama kai muka baiwa ragamasu. Assalamu alaika ya dafa'i na annabawa, assalamu alaika ya jalabi na annabawa, assalamu alaika ya tarki na annabawa. Ga mu nan gare ka annabi mai gida na farko. Assalatu wassalamu alaika sirrin nubuwa gatan masu annabta. Assalatu wassalamu alaika ya mai gidan manzanci.